Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi! Tuni dai tun ba yanzu ba, tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, masu sauraro, 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba shi ma dai daga ƙasar Amurkan, tare da 'yan gwagwarmaya da dama a faɗin jamhuriyar Nijar ciki da waje, suke ta kira akan haɗin kan 'yan ƙasa, akan a zo a gudu tare a tsira tare domin ci gaban jamhuriyar Nijar wajen girka sabuwar jamhuriyar Nijar ta hanyar al'umma a haɗu guri guda domin dafa wannan gwamnati da CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Kiraye-kiraye dai ba dare ba rana, gwagwarmaya fi sabilillahi domin ƙasar su dai ita suka mai da hankali a kai. To a yanzu haka ma dai ɗauke muke da wani saƙo na musamman ta bakin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Alhaji Ismaila Ahmadu, wanda ya kira ga 'yan uwa 'yan Nijar da a zo a ci gaba da haɗa kai, a dubi yanayin da duniya take ciki, halin da duniya take ciki, domin al'ummar ƙasashe da dama, ƙasashen da ake kalla a matsayin ƙasashe da suka ci gaba, sai da suka tsaya tsayin daka suka haɗa kansu sannan suka samu wannan ci gaba da ake faɗi a faɗin duniya. To a yanzu haka ma kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar da a zo a kula a lura, domin haɗin kan nan shine zai cimma matsaya mai kyau, matsaya mai tasiri, matsaya mai tsari wacce za ta bar tarihi a faɗin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, ku gyara zama, ku biyo mu a sannan a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron takaitaccen saƙon da muke ɗauke da shi tare da Sumaila Ahmadu. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Yara da manya, muna ma kowa da kowa fatan alheri. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. Wato al'umma yan uwa mutanen Nijar da na ciki da na waje. Wato abin da yake gabanmu da abin da ya kamata mu tunkara da kuma tunani wanda ya dace mu yi a yau shine mu koma mu kalli halin da duniya take ciki a yau. Mu kalli halin da duniya take ciki a yau, sannan sai mu zo mu kalli yanayin ƙasarmu da kuma me ya kamata mu yi a yau. Wato mu so ko kar mu so, dole fa kawai ɗan Nijar ɗan uwan ɗan Nijar ne. Wannan soke-soke ko cin zarafi ko kuma rubuce-rubuce na babu gaira babu dalili ba lokacin ba ne idan muka kalli halin da duniya take ciki a yau. Wato wa'annan ƙasashe, manyan ƙasashe wa'anda muke ganin yau ‘ya'yanmu suna zuwa cikinsu har ma ana cin zarafinsu ko kuma ana nuna kar su je. Wato yan wayan Nijar, al'ummar ƙasashen ne su ne suka gina ƙasashensu. To don haka mu ma a yanzu in muka kalli halin duniya take ciki da kuma halin da suka tsinci kansu su wa'annan manyan ƙasashe yau suna cikin duniya ta yaƙe-yaƙe, suna cikin duniya ta ba su da kwanciyar hankali. To a yanzu ne muke iya hudo tsari, su suna can suna ta rayuwa ta yadda za su yi su zamna lahiya, suna can Rasha ta tada musu hankali. To a yanzu ne mu kuma ya kamata mu hudo tsari na ciyar da ƙasar mu gaba. Ba zai samu ba sai mun samu haɗin kai, ba zai samu ba sai mun huto daga wannan tsarin na soke-soke da zage-zage. Wato yan uwa 'yan Nijar, al'amari na Nijar ya wuce wancan mutum ɗaya zuwa biyu ko uku. Waɗanda suke wannan rubuce-rubuce ko kuma suke shiga cikin yanar gizo-gizo suna kalamai na cin zarafi ko kuma a maganan mutum kurin, mutum guda kurin. Abin da nake so a nan yan uwa su gane, daga daren jiya wayewar yau yaro nawa aka haifa a cikin ƙasar nan? Su ma 'yan ƙasa ne kuma suna da haƙƙi. Kuma makomarsu ya kamata a ce da zaran sun zama mutane su isko an tsara abin kirki wanda su ma za su bi. Ba a gina ƙasa da irin wannan tsari, Na rarrabuwar kawuna, ko kuma na soke-soke, ko kuma na zage-zage, ko kuma a'a na hangen mutum guda ko mutum biyu. A'a, zan ce ya wuce haka. Mu aje hankalinmu ya uwayen Nijar. Wa'incan ƙasashe fa yaƙe-yaƙe suka yi da yaƙin duniya na farko da na biyu, suka kashe kawunansu tsakaninsu. Yau suka mance da wannan yaƙe-yaƙe da suka yi, suke famulewa ya su zamana lahiya, ya su tunkari Rasha. To don haka a dalilin mu a matsayinmu na mu 'yan Nijar za mu tsaya kurin shi kenan maganan mutum kawai, ba maganan halin da ya kamata ba mu huta daga halin da muke ciki. To nake ganin a nan wurin lokaci ne ya yi na yaƙin cacar baki wanda ake kira da turanci guerre médiatique. To shikenan lokaci ya yi mun buɗe hanya ta wannan tunkara wannan guerre médiatique, wato yaƙi na cacar baki. Wannan wage ne muka buɗa yau daga ranar 25 ga watan Oktoba. Masu yin walau su bari, walau mu je zuwa da mu da su, al'umma masu hankali za su gano menene manufarmu, menene manufarsu. Mun wuce zancen mutum guda. Ayyuka kurin za mu ci gaba da kafawa na alheri, za mu ci gaba da jaraba ayyuka na ci gaba da mu da matasanmu. Mu ga yadda za mu yi mu ceci ƙasarmu, mu ceci kawunanmu, ko mu ceci yara manyan gobe. 'Yan Nijar, muna muku fatan alheri. Ya Allah ya kare ƙasarmu daga sharrin masu shari. Ubangiji Allah ya kawo bunƙasar tattalin arziki mai ɗorewa da haɗin kai da zaman lahiya a cikin ƙasarmu. Albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, amin summa amin. Dan uwa dan gwagwarmaya Alhaji Sumaila Ahmadu kenan ma sauraro, wanda muka tsakuro muku batunsa da ya akan haɗin kan ci gaban ƙasa, kira ga 'yan Nijar na ciki da na waje kan abin da ya kamata a tunkara bayan an duba halin da Nijar take ciki, da an ƙi da an so ɗan Nijar ɗan uwan ɗan Nijar ne, kamar yadda ɗan gwagwarmaya Sumaila Ahmadu ya bayyana. To haƙiƙa dai sai an haɗu an cure guri guda sannan za a cimma matsaya guda, kamar yadda dai kowa dai ya sani, 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Bubakar Muhammad Ataka da shauran 'yan uwa irin su Malam Hassan da dama dai kiraye-kirayen su kenan akan ci gaban ƙasa da haɗin kan 'yan ƙasa domin tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar ko da a nan gaba ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. To a yunƙuri da ƙoƙari da Janar Darme Abdurrahman Tchiani yake yi don girka sabuwar jamhuriya, tabbas akwai buƙatar haɗin kan 'yan ƙasa domin tabbatar da wannan ƙudiri na Birgediya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka dai ba dare ba rana aiki CNSP take tukuru domin tabbatar da sabuwar jamhuriyar Nijar. To Ilahu Jalla mai duka ya dafa wannan jagora ya kuma taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani domin tabbatar da sabuwar jamhuriya da girka sabuwar jamhuriya ta yadda ɗan ƙasa zai alfahari da wannan ƙasar tasa ya kuma ji a ce ya samu shugabanci na gari. Ilahu Jalla mai duka ka rufa mana asiri ka kuma taimaki wannan tafiya albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.